يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق لمحبوب محبته تدمي الفؤاد إذا يوما فقد.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin, ci gaba da karatunmu na littafin A'lamus Sunnal Manshura na Sheikh Al-Hafiz bin Ahmad Al-Hakami. Za mu tashi yau a tambaya ta 157, haka ne? A bima fassara ulama'u hadhihi shu'ab. Dama a makon da ya gabata mun yi magana akan shu'abul iman, yanki yanki na imani. Bayan mun gama da magana akan kaddara, sai magana akan yankin imani. Imani nawa nawa, kashi nawa ya kakkasu? To shine kawo mana daga Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ke nuna mana imani ba abu ne guda ɗaya a dunkule ba, yanki yanki ne, ayyuka ne daban-daban, da na zuciya da na harshe da kuma na gabar jiki. To yau za mu tashi inda zai kawo mana ijtihadin da malamai suka yi wajen fassara wannan hadisi, hadisin cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa imani yanki 60 ne da wani abu, a wata riwayar imani yanki 70 ne da wani abu. To sun yi ƙoƙari sun kawo wannan yanki yankin, sun faɗi abubuwa da suka kai kimanin 69 a wannan gefe ɗin da za mu zo mu ji insha Allah. Bismillah man.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بما فسر العلماء هذه الشعب؟ قد عدها جماعة من قد عدها جماعة من شراح الحديث وصنفوا فيها التصانيف فأجادوا وأفادوا، ولكن ليس معرفة إعدادها شرطا في الإيمان، بل يكفي الإيمان بها جملة، وهي لا تخرج عن الكتاب والسنة.
عدها.
فعلى العبد امتثال أوامرها.
أوامرهما.
نعم، فعلى العبد امتثال أوامرها.
أوامرهما.
أوامرهما.
الكتاب والسنة، نعم.
نعم، واجتناب زواجرهما. وتصديق أخبارهما. وقد استكمل شعب الإيمان. والذي عددوه حق كله من أمور الإيمان. ولكن القطع بأنه هو مراد النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث يحتاج إلى التوقيف.
إلى توقيف. جيد. نعم. Kamar yadda na ambata mana, ya kawo mana hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya mana imani ya karkasu kashi kashi, 60 da wani abu ko 70 da wani abu. To shine sai nan yake cewa bima fassara ulama hadhihi shu'ab, wannan yanki yanki na imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisi, da me malamai suka fassara wannan hadisin, yaya fassarar wannan hadisin take daga bakin malamai? To shine sai ke cewa qad addaha jama'atun, wata jama'a min shurrahil hadithi, ma'ana wani adadi mai yawa malamai kenan daga cikin masu sharhin hadithai sun lissafa, shine addaha, sun lissafa waɗannan, a ce da kaza da kaza da kaza, shine ma'anar lissafawa, duk suna cikin dangogin ko yankin imani. Wa sannafu fiha at-tasanifa, kuma sun rubuta littattafai akan wannan, ma'ana akwai littattafai da malamai suka rubuta khussisan akan wannan matsalar.
Daga cikinsu akwai littafin Al'adani akan Masailul Iman, akwai littafin Abu Ya'ala shi ma akan Masailul Iman, akwai da sunan Shu'abul Iman, kuma akwai littafai manya da daddu dai guda biyu. Akwai littafin Alhalimi wanda ya rasu 403, malamin Baihaƙi ne, yana da littafi sunansa Alminhaj fi Shu'abil Iman. To sannan al-Imam al-Baihaqi shi ma ya zo yi nasa. Al-Baihaqi wanda dai muka sani, Abubakar Muhammad ibn Hussein al-Baihaqi, wanda ya rasu 458, shi ma yana da littafi sunansa kenan Shu'abul Iman, shine ma mafi shahara. Yawwa, akwai wannan na Halimi ɗin, akwai bugun da aka yi musu tare, akwai kuma wanda kowanne an buga shi. Wancan ya kai sifili wajen 14, shi na Baihaqi Shu'abul Iman yana nan an buga shi da dadde. Haka sun yi ƙoƙari sun lissafa waɗannan abubuwa. In ka shigo kuma littafan hadithai, al-Imam Bukhari yana da a Kitabul Iman ya ware magana akan wannan hadithin, domin da shi da Muslim da sun ruwaito shi. Haka nan al-Imam Muslim shi ma ya ruwaito wannan hadisi, har ya yi babi mai suna babu a bayani adadi Shu'abul Iman. To a ƙarƙashin na Bukhari shine Ibn Hajar al-Asqalani ya buɗe ya ta bayanai masu tsawo akan waɗannan abubuwan. To daga nan ne shi malam ya ɗauko wannan ɗaya ya faɗa cewa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani gashi nan zai gaya mana ya yi magana akan waɗannan matsaloli. Amma kamar da na ambata mana, littafi mafi faɗi a wannan shine wanda na faɗa na malam Albaihaqi. Baihaqi dai da muka san shi yana da Sunanul Kubra, babban malami ne a mazhabar Shafi'iyya, a ɓangaren aƙida kuma yayi wannan. Yana cikin muhaddithun, malaman hadisi da suke da riwayar hadithai da isnadin su, yawwa, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sunanul Kubra akan haka ya rubuta, haka nan kuma ya rubuta wannan littafi Shu'abul Iman din. Yana cikin muhaddithun waɗanda dai duk da sun tasirantu da ɗan wani abu na ilmul kalam, saboda tasirantuwar da ya da malaminsa Ibnu Fawrak, shine ya sa shi a mazhabar Ash'ariyya. In ba haka ba, malaman hadisi galibi ba ka samun su da yar matsala a ɓangaren aƙida. Amma al-Imam al-Baihaqi duk da wannan ba babba bace, bata kai a kira shi ko mai biɗa ko mai abu, aikin da yawa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe waɗannan yan kurakuran wanda dama zaka same su a littafan malamai. Yau nan an ce kaza, da ba haka ya ce ba da yafi. Yawwa, to Allah madauki ya saka musu da alheri. Yana cewa fa ajadu wa afadu, a littafan nan da suka rubuta sun kyautata, sun rubuta abu mai kyau, wa afadu kuma sun fa'idantar sosai. Walakin laisa ma'rifatu ta'idadiha shartan fil iman. Amma ya kamata mu sani cewa sanin wannan lissafin ba sharaɗi ba ne a imani. Kada mutum ya ce duk wanda bai san wannan lissafin ba, a lissafa masa abubuwa 69 su ake nufi da imani, ko 70 da wani abu su ne imani, ya ce in mutum bai sani ba, ba shi da imani. Ba a nufin haka. Yawwa, imani sanin su a jumlace, kai imani da su, shi ake nema, ba wai dole sai ka haddace ba. Kamar yanzu misali, ai muna karantawa a Ahalari farillan alwala guda nawa ne? Bakwai ko? Yawwa, a kawo kuma sunnonin alwala, mustahabban alwala. A je babin sallah haka, farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah. To wannan mutum ya haddace ya ce guda bakwai ne, in bai haddace hakan ba, bai iya sallah ba, ba a faɗi haka, ba daidai ba ne. Yau amma ka san su a jumlace cewa wanke hannu da wanke fuska, wanke kaza, wanke kaza, kowanne ka san matsayinsa. Wannan shine abin da yake wajibi a kanka, ba lallai sai ka haddace guda nawa ba ne. Domin zancen da nake a nan shine kada mutum ya ɗauki lissafa waɗannan Shu'abul Iman in ba shi ba imani. Kun gane wannan ko? To ya wadatar. Sai ce bal yakfil imanu biha jumlatan, ya wadatar mutum ya imani da su a dunkule, ya san abu kaza a imani ne, abu kaza ma imani ne, abu kaza ma imani ne, ko da ba zai iya lissafa su ba. Da za a tsare shi a ce in baka kawo guda 30 ba, ba za ka fita daga nan ba, ba zai iya ba. To ba wajibi ba ne dama a ce masa sai ya kawo guda kaza din, amma ya san abu kaza dai yana cikin imani, abu kaza ma yana cikin imani, gwargwadon dalilan da suka zo a wannan. To sai ya ce wahiya, waɗannan abubuwan imani din, la takhruju anil kitabi was sunna, ba sa fita daga Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Imani menene? Umarni ne daga shari'a.
Umarnin shari'a to ba da hankali ake tantance menene zai shiga cikinsa ba, shari'a ce take tantance mana meye imani. Mun gane abin? Wani yanzu ba zai zo ya ce mana kai ya kamata ko abu kaza ma ya zama cikin imani ba, sai kirkiro abin sai sa. Mun duba Qur'ani da hadisi ba za a samu wannan ba, to ba a haka. Sai abin da dama yake cikin Qur'ani, cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kira shi da lafazin shi ma imani ne, to sai a sa shi shi ma cikin imani. Ko a samu an kore imani ga wanda bai aikata abu kaza ba, sai a ce to ashe yin abu kaza yana cikin imani, tun da gashi wanda bai yi ba an kore masa imani. Wannan dai haka malamai suke kallon abu. Sai ce fa'alal abdi, to wajibi ne akan bawa imtithalu awamirihima, yayi da'a, yayi aiki ga umarnin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya kawo shi da sigan tathniya, yana nufin alkitab was sunna. Ma'ana wajibi ne akan mutum ya zama abin da zai da'a gare shi shine Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajtinabu zawajirihima, da kuma nisantar abubuwan da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka hana. Duk abin da annabi yayi tsawa akai, duk abin da Allah yayi tsawa akai, to a guje shi. Wannan duk imani ne. Wa tasdiqu akhbarihima, da kuma gaskata labaran alqur'ani da hadisi. Kada a sami wani abu a Qur'ani Allah ya ba da labari ka ce ƙarya ne baka yadda ba, ko a samu wani abu a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ka ce ƙarya ne baka yadda ba. In an yi haka to ba a yadda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai ce wa qad istakmala shu'abul iman. A wannan bangarori guda biyu sun cika shu'abul iman. Haka kuma duk wanda yayi da'a, ma'ana idan bawa yayi da'a ga umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nisanci abin da Allah ya hana, ya nisanci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya kuma gaskata labarin Allah da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya cika shu'abul iman. Domin abin da ke ciki ɗin nan shine abin da aka umarce shi ya aikata. Sai ce wallazi addaduhu, abin da malamai suka lissafa ɗin nan suka ce abu kaza imani ne, abu kaza ma imani ne, abu kaza ma imani ne, ya ce haqqun kulluhu, dukkaninsa gaskiya ne. Duk abin da malamai suka faɗa ɗin nan gaskiya ne. Min umuril imani, yana cikin al'amuran imani. Walakin sai dai abin da nake so in gaya maka, ya ce alqat'a bi annahu huwa muradun nabi sallallahu alaihi wasallama bi hadha alhadith yahtaju ila tawqifin. To ga wani zance, ya ce walakin alqat'a bi annahu huwa muradun nabi sallallahu alaihi wasallama, amma mutum ya yanke kat cewa abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi kenan da wannan hadithin, ya ce wannan yahtaju ila tawqifin, yana buƙatar a sami ɗora hannunmu a kai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in ba a samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ijtihadi ne na malamai. Don haka a dunkule abin da zai faɗa mana a nan duka ijtihadi ne na malamai. Yawwa, ba wani abu ne da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuru-kuru cewa da ya ce imani yanki 60 da wani abu ne, ko imani yanki 70 da wani abu. Annabin bai jero waɗannan abubuwan ba, ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, shi ba shi ya haka ba. Wannan abin da za mu zo mu ji an faɗa kaza ma yana cikin imani, kaza ma yana cikin imani, malaman ne suka yi ƙoƙari suka fahimto daga wasu nassoshin na Ƙur'ani da hadisai. Ina fatan mun gane abin. Yawwa, don haka ashe matsala ce ta ijtihadi. To sai yake cewa, tambaya ta gaba kenan ko? Yace uzkur khulasata ma addahu. Karanta mana ko fakara ɗaya ne. Na'am.
اذكر خلاصة ما عدوه. قد لخص الحافظ في الفتح ما أورده ابن حبان بقوله: إن هذه الشعب تتفرع من أعمال القلب وأعمال اللسان وأعمال البدن.
Na'am. Jayyid, ya isa. Yace ka ambata mana a dunkule, khulasa, samari, takaitaccen abin da su malaman nan suka lissafo mana, suka ce abu kaza na cikin imani, abu kaza ma na cikin imani, to ɗan gaya mana a taƙaice. A amsa sai ya ce qad lakhasa al-hafizu. In aka ce al-hafizu, galibi suna cewa a littafan hadithai ko a sharhin hadithai, in aka ce al-hafiz aka yi shiru ba a faɗi waye ba, to ana nufin wa? Al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, saboda shahararsa a wannan babi ɗin a ɓangaren hadisi, samun malamin da ya yi hidima ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin Ibn Hajar, Za a sha wahala. Hidima ta ɓangarori da yawa. Ku duba ku gani, wannan bawan Allah shine sharhin Sahihul Bukhari, wannan babban sharhi da ake cewa Fathul Bari. Muƙaddimar da ya rubuta masa ma kawai ya yi shimfiɗa, mujalladi guda ya yi wajen shafi 500. Wannan muƙaddima ce kawai, shimfiɗa ce akan gashi zai fara sharhin Sahihul Bukhari. Shi kuma sharhin sifili sifili guda 13, duka babi babi babi. Har malamai suna cewa idan aka ce, kamar Shaukani ne yake yin wannan magana, yake cewa in an zo ga wani ma a ce ya rubuta littafi mai suna Fathul Bari, yace ina, ai la hijrata ba'da al-fath. Sai kawo hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in aka ce an yi hijira, an aka ce kai an yi budin Maka bayan budin Maka, to ba zancen wani ya hijira kuma daga Maka ya dawo Madina. To yana nufin shi kuma a nasa zancen, ma'ana ba zancen wani ya rubuta littafi mai suna Fathul Bari bayan Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. Saboda akwai, kafin ya rubuta nasa, akwai wani Fathul Barin da wannan sunan na Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali yana da littafi shi ma Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, yana nan mujalladi 10, shi ma an buga shi an same shi. Amma in kana karanta wancan kana karanta wannan, duk da cewa Ibn Rajab shine mutaqaddim akan Ibn Hajar, za ka ga bambancin ba kaɗan ba ne. To haka nan ya zo littafan mustalahul hadith, samun wanda ya musu hidima, ƙa'idoji a gun malaman ƙarshe inda suka tsaya a kansa, suka yi ittifaƙin harkokin mustalahul hadith mafi yawa akan zaɓen da ikhtiyaratin Ibn Hajar aka tafi. Yawa, haka nan in ka zuba a littafan da suka shafi ilmin rijal, ilmin rijal tun daga littafin Alkamal, wanda ba daga baya kuma aka samu Tahdhibul Kamal na Almizzi. Bayan Tahdhibul Kamal, Ibn Hajar ya zo ya yi Tahdhibu Tahdhibul Kamal. Shi Tahdhibul Kamal mujalladi 34 ne, suna nan akan duk malamin da yake da riwaya a cikin Alkutubu Sitta, to an kawo tarjamarsa, tarihinsa, sunansa, ina aka haife shi, gun waye karatu, su waye suka yi riwayar hadisi a gunsa, duk yana nan a ciki. To shi kuma sai ya zo ya takaita shi, ya mai da shi sifili 12, shi ya sa masa suna Tahdhibu Tahdhibil Kamal. Sannan ya zo ya ga cewa ai akwai buƙatar mai neman tarjama da gaggawa yana buƙatar ba sai ya karance duk waɗannan ba, a gaya masa hukunci a taƙaice. Kowanne mutumi da ke cikin Alkutubu Sitta ɗin nan a ce meye matsayinsa, thiƙa ne ko da'ifi ko meye shi. To sai wani littafin guda ɗaya sunansa Taqribu Tahdhibi Tahdhibil Kamal, sai ake ce masa Taqribu Tahdhib. To kaga duk waɗannan ka kula hidima ce da ba wanda ya yi irin waɗannan ayyukan, ko akwai wanda suka yi, to ba wanda suka tsaya wato suka amfani mutane irin nasa. Shi yasa in aka ce alhafizu shi ake nufi. Ya zo a gun ahadithul ahkam, kun ga shi ya rubuta abin nan Bulugul Maram. Wannan Bulugul Maram dai mashhuri a gunmu, shi ya rubuta shi, ya tattaro hadisai da suke magana akan hukunce hukuncen halal da haram, ya haɗa su wuri guda, duk suka amfani al'umma. To Allah maɗauki ya gafarta masa. Yawwa, to wannan aikin in aka ce alhafiz to shi ake nufi. Ya yi wannan abu fil fathi, lakhasa, wato ya takaita fil fathi a cikin Fathul Bari ma auradahu Ibnu Hibban, abin da Ibnu Hibban al-Busti ya ambace shi, shi ma a nasa littafin, bi qawlihi, inda yake cewa inna hadhihi shu'aba, waɗannan dangogi yanki yanki na imani, tatafarra'u min a'malil qalbi, suna fitowa ne, sun yi rassa daga ayyukan zuciya. Asalinsu ma'ana suna fitowa ne ko dai kame da su zuwa ga aikin zuci, wa amalil lisan ko ayyukan harshe, wa amalil badan ko ayyukan gab wato jiki. Shine wanda muka yi magana a makon da ya gabata, har muka ce a rubuto guda 10 a kowanne ko? To alhamdulillah an samu wasu masu kwaɗayin sun rubuto gwargwadon hali, alhamdulillah kuma sun yi, duk da wasu sun kwafo ne daga nan, amma dai alhamdulillah an yi ɗin, kuma alama ce cewa an fahimci abin dai. Yawwa, to ya ambata mana ga su, zai kawo mana kowanne, zai ba mu misali daga ayyukan zuci da ayyukan harshe da kuma ayyukan wato jiki. Ya ce fa'amalul qalbi, daga cikin ayyukan zuciya akwai al-mu'taqadat, aqidu. Kaga aqida ai ba a jikin mutum ake ganin ta ba, ba aikin gaba ba ne, ba ruku'u ba ne, ba sujada ba, ba sallah bace. Aqida abin zuciya ne. Yawwa, to kaga aikin zuciya ne. Wan niyyat, da kuma niyoyi, dukkan niyyar dan adam. Kaga an raba dukkan aiki ba zai karbu ba sai da me?
Sai da niyya. Niyyan nan kuma ina ake yin ta? A zuci. Yawwa. Yace ala 24 khisla. An raba wannan ayyukan mu'taqadat da kuma niyoyi, an samu dangi dangi har 24. Ga sunan zai ambata mana. Yace al-imanu billahi. Misali daga cikin su akwai al-imanu billah, imani da Allah. Wannan shine babban aqida. Wa yadkhulu fihi, in ka gutsutsura abubuwan da za su shiga ƙarƙashin wannan, akwai al'imanu bi zatihi, kai imani da zatin Allah, wa sifatihi, da imani da siffofin Allah, imani da siffofin Allah wanda ya ba da labari a Qur'ani da wanda kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisai. Wa tauhiduhu, haka nan tauhidin Allah, a tsarkake shi, a kadaita shi da bauta. Bi annahu laysa kamithlihi shay'un, ka yadda a zuciyarka cewa Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da ya kama da shi. Wa huwa as-sami'u al-basir, kuma shi mai ji ne kuma mai gani ne. To yadda da wannan aikin zuciya ne. Wa atiqadu huduthi ma dunahu, ka kudurci a zuciyarka kuma cewa duk abin da ba Allah ba hadisi ne, fararre ne, ma'ana da babu shi sannan aka same shi, shine ma'anan huduthi. Yawwa, mun gane wannan huduth. In an ce huduth ana nufin abin da ya faru. Dukkanmu nan fararru ne, akwai ran da babu mu Allah ya samar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ko babu ran da babu shi, shine al-awwalu, shine al-akhiru. Yawwa. To wal imanu bi mala'ikatihi, da imani da mala'iku. Kaga imani da mala'iku yanzu ba zuwa zaka ka kai musu ziyara ko ku yi wata hulɗa da mala'iku ba, a'a, ka yadda cewa akwai mala'iku. Wannan yana cikin imani da gaibi. Domin akwai wanda yanzu waɗanda ba su yarda da mala'iku ba. Wanda bai yarda akwai mala'iku ba, kaga ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya ƙaryata duk abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Ashe kenan yardan nan kuma ta zuci ce, tunda ba wani aiki ba ne, ba bauta musu ake ba. Kaga ashe aikin zuciya ne imani da mala'iku. Wa kutubihi, haka nan imani da littafan Allah, shi ma aikin zuci ne. Wa rusulihi, da kuma manzanninsa. Wal qadar, da imani da qaddara, khairihi wa sharrihi, duk wannan aikin zuci ne. Wal imanu bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe, duk wannan ayyuka ne na zuci. Wannan a dunkule shine abin da yake nufi da arkanil iman ɗin nan ko? To sai ce wa yadkhulu fihi al mas'alatu fil qabri. Daga cikin abubuwan da yake za su shiga cikin ƙarƙashin wannan, tambaya da za a yi wa mutum a kabari. Wajibi ne mai imani. Allah Maɗaukaki zai sa mala'iku su tambayi mutum, duk mutumin da ya mutu za a tambaye shi a kabarinsa. Mala'iku ne guda biyu za su zo su tambaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan labari. Wal ba'th ba'da wal ba'th wan nushur, da kuma tada mutane da hada su wuri guda. In an ce ba'th, a tada mutane bayan mutuwa. Nushur kuma tara su a yi musu hisabi. Taruwa gun hisabin ba hisabin ba, shi ake ce ma nushur. Yawwa. Wannan ai mun karanta su a wannan littafin a baya. Yawwa. Sai ce wal mizan, da kuma kai imani da mizani, cewa za a auna ayyukan bayi ko su bayin. Yawwa, duk dai kamar yadda muka karanta a baya. Was sirat, da imani da sirati. Wal jannati wan nar, da aljanna da wuta. Wa mahabbatillahi, da son Allah. Duk wannan ayyukan zuci ne. Wajibi ne mutum ya so Allah. Duk wanda ba san Allah dama kafiri ne. San Allah nan a ina yake? A zuci. Yawwa, yana cikin ayyukan zuciya. Wal hubbu wal bughdu fihi, da kuma so da ƙiyayya fillahi. Fihi nan ai fillahi yake nufi. Me ake nufi da wannan? Ma'ana ka so mutum saboda Allah, ka ƙi mutum saboda Allah. Kar ka so mutum saboda abin duniya, ka so shi saboda son Allah. Yawwa, domin son Allah ne ka so wanda Allah yake so. To yin wannan shi ma na cikin ayyukan zuciya. Wa mahabbatun nabi, da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan duka ayyukan zuciya ne. Ku duba ku ga yadda ayyukan zuciya sun fito da yawa. Yawwa. Sai ya ce wa yadkhulu fihi, har yanzu daga ciki abin da za su shiga ayyukan zuciya, as-salatu alaihi sallallahu alaihi wasallam, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda zai yiwu da zuci, zai yiwu da harshe. Yawwa, to na zucin wannan shi ake nufi. Yawwa, na harshe kuma yana cikin ayyukan wato harshe. Wattiba'i sunnatihi, da bin sunnarsa. Bin sunnarsa, kun ga akwai inda za a yi a aikace, akwai inda za a yi kuma da harshe. To yadda da cewa za ka bi sunnar shi kuma a ina yake? A zuci. To shi yake nufi a nan. Yawwa. Wal ikhlas, da yin ikhlasi, kai komai don Allah. Wa yadkhulu fihi tarkur riya'i.
Abin da ke shiga cikin ikhlasi shine me? Ka bar riya, banda riya. Kar kai wani aiki ka nuna wa mutane don su yaba maka. Wan nifaqi, da kuma barin munafinci. Munafinci shine ka bayyanar da saɓanin abin da ke cikin zuciyarka, a zuciyarka daban kuma a bakinka daban. Wannan shi ma haramun ne. To barin wannan shi ma yana cikin aikin zuciya. Wattaubatu, da tuba. Nan haka za karanta, karka ce wattaubati. Saboda me? Dan ya ce wa yadkhulu fihi tarku riya'i wan nifaqi, to sai ka ce wattaubatu, domin ya zama ma'atufi ne akan tarku, ba ma'atufi ne akan nifaqi ba. Mun gane? In ka ce wattaubati, to ya zama kenan barin tuba. Kun gane abin? Yawwa. Naka kullum in mutum ya iya larabci, to zai kuskure, zai kaucewa kuskuren da zai bata masa abubuwa. Don haka wa yadkhulu fihi tarku riya'i wan nifaqi, ma'ana kuma wa yadkhulu fihi at-taubatu. Sai tuba. Tuba ma a ina ake yi? Yawwa, a zuci. Kafin ka faɗa da baki cewa ya Allah na tuba, babban abin shine na zuciyarka. Akwai mai faɗi da bakinsa ya Allah na tuba, a zuciyarsa bai tuba ba. Wannan duk ba a kula da shi. Ashe tuban zucin nan shine tuba na asali. Wal khawfu, da tsoron Allah, war raja'u, da fata da sa rai na alheri daga Allah. Ba a sa rai daga kowa sai Allah. Ka sa ran Allah ne zai ma alheri, Allah ne zai kaɗe maka sharri, ba kowa ba. Wa shukuru, da godiya. Kaga duk wannan da me ake yi? Da zuci. Da alhamdu aka ce, alhamdu ana yi ne bil lisani, saboda dama abin da ake nufi da alhamdu shine yabo, ba godiya ba. Yawwa, shine bambancin alhamdu da shukur. In an ce alhamdu ana nufin yabo, shine athana, ka yaba wa Allah, ka ambaci kalmomin alheri na yaban Allah da sunayensa da siffofinsa, shine alhamdu. Ma'ana thana'i ya tabbata ga Allah. Shi yasa zaka ce yabo ya tabbata ga Allah. Wa shukuru, godiya. In muka ce godiya da muke cewa in an maka ni'ima ka gode, to shine shukuru. Yawwa, in an maka ni'ima ka gode, to da larabci shi ake ce ma shukuru, ba wato alhamdu ba. To mu je, sai ke cewa wal wafa'u, da cikawa, cika alkawari, cika alheri. In an maka alheri, kai ma ka cika da alheri. Sannan ka yadda da cewa in an maka alheri za ka alherin nan, ko kuma in kai alkawarin wani abu za ka cika, to shi ma wannan aikin zuci ne. Ɗauka a zuciyarka cewa za ka cika wannan abun yana da bambanci da ƙudurarka akan yi. Ko za ka iya cewa na ɗau alkawari zan yi kaza, to a zuciyarka kana da niyyar za ka yi, amma baka samu dama ba. To rashin yin dama ba saɓawa ba ne. Yawwa, amma ka yi niyyar za ka yi ɗin nan, to wannan abun ya isa shi kaɗai Allah ya kalle shi a zuciya ya baka ladan kayi niyya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a farkon lamari idan aka mutu, mutum ya mutu, aka zo za a yi masa sallar jana'iza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya yana da bashi a kansa wannan mutumin ko bashi da bashi. In yana da bashi a kansa sai ya juya, sai ya tafi gida ya ce ku yi sallah, ku yi masa sallah, ni ba zan ba. Farkon lamari da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallah akan wanda ya ci bashi ya mutu. Da matsala kenan. Inda yanzu ne kaga mutane da yawa ba za a yi musu sallah ba. To rahamar Allah, tun kafin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wannan abun hukuncin Allah ya canza masa shi. Ya faɗi cewa duk mutumin da ya karɓi dukiyar mutane yana da niyyar zai biya a zuci, to Allah Maɗaukaki ko ya mutu bai iya biya ba, Allah Maɗaukaki sai iya biya masa. Kun fahimci wannan? Don haka shi yasa wannan maganar wafa'im tana da muhimmanci. Amma tunda Allah shi yana mu'amala ne dama da zuciyarmu, ya san a cikin mu waye yayi niyyar, ya san waye kuma ya makale bai niyya ba. Don haka kai niyyar ba da bashin abin da ka karɓa, wannan yana da muhimmanci sosai. Ka sa a zuciyarka kullum hankoranka Allah ya baka yadda za ka biya. Amma in dama can ka karɓa ne cewa ai ka samu na bagas, kamar da suke cewa ko man taraka bati saddan fa huwa jahilu, wai ya samu bati. In an ce bati abin da yake na kashewa na banza, wai idan ka samu ma ka rabu da shi ba ka yi amfani da shi, wai kai jahili ne. Haka masu son irin su cuci mutane suke faɗi. Allah sauƙi. Yawwa, to sai yake cewa wasabr, da haƙuri. Haƙuri a ina ake samun sa? Yawwa, a zuci. Ba gaɓar jiki bace take yi, zuciya ce.
Shi yasa idan mutum mai haƙuri ne, za ga ya fi kowa cin nasara a rayuwarsa, saboda zuciyar ya mallake ta, ya iya controlling ɗinta, ya iya sa mata ƙa'ida. Ba komai za a yi masa ya fushi ba, ya fusata. Musamman haƙurin da Allah yake yabawa shine haƙurin mutumin da yake da iko ya rama sai bai rama ba, ba haƙurin matsoraci ba. Idan an maka abu an fi ƙarfinka, ba yadda za ka yi, dole ne ka haƙura. Wannan ba shine haƙurin yabo ba. Yau amma kana da dama karama sai ka haƙura, to wannan shine babban wanda za a yaba maka. Can ku an fi ƙarfinka ne. Allah ba mu haƙuri. Warrida bil qada, da yarda da hukuncin Allah. Duk abin da Allah ya hukunta ka yarda da shi. Wannan a ina yake? Shi ma a zuci yake. Yawwa, Allah maɗauki ya hukunta cewa iya abin da za ka samu a rayuwarka na promotion shine ka tsaya a gu kaza, to sai ka yarda da haka. Kar a yi satar takarda, kar a yi satar jarabawa, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ka tsaya inda Allah Maɗaukaki rubuta ma, ka yi hanya ta halal. Duk inda ba ta halal ba, to ka ƙyale shi, nan Allah Maɗaukaki rubuta ma. Haka nan ya kaddara maka wani abu, ko hatsarin mota ko rashin lafiya ko makamancinsa, gobara, ka yadda cewa haka Allah ya rubuta. Yawa, duk alherin da kake ciki, wata ran sai Allah ya yanke maka shi. To ka sa ran cewa Allah ne ya rubuta maka wani alherin daban a lahira, ka haƙura. Kar ka ce za ka yi abin da zai cutar da kai ko ya cutar da wani. Wani zai ce, to wannan ana nufin kenan mutum ya daina sa wani buri a zuciyarsa? Ba haka ake nufi ba. A zuciyar mutum yana da kyau ya riƙa tsarawa kansa me yake sha'awar, me yake fatan ya zama. Ko yaro in yana makaranta, yana sakandare, ya riƙa tsara me yake so ya zama a rayuwarsa, ba laifi ba ne. Wannan yana taimakawa mutum ya sa wa rayuwarsa setin ina zai dosa. Amma duk mutumin da ba shi da plan haka a rayuwa, haka kawai yake, sai duk inda aka yi shi ma ya yi, to za ka ga cewa yakan rayu ko ya girma abinsa ba shi da tsari. Yau da haka yana da kyau mutum ya riƙa plan. Amma zancen da ake a nan shine, in ka yi ƙoƙarin ka, ka bi sabubba na duniya, sai Allah ya hukunta wani abu daban ba yadda kake so ba, kuma abin ya ƙare kenan, to ka yadda kai haƙuri. Amma in akwai ƙofar sake nema, to ka je ka sake nema. Kun fahimci abin? Ba hana ka nema ake ba, don ba ka da tabbas cewa abin ya ƙare ɗin. Tunda kana da rai, to neman ka bai ƙare ba. Ba wahayi aka yi cewa kai malam iya nan za ka tsaya ba. Don haka tunda baka san me zaka zama ba, ka ci gaba da nema, ka nemi alheri kaza, ka nemi alheri kaza. In Allah ya kaddara maka ka samu, in baka samu ba kuma ya zama in misali an ce mutum uku ne kawai ake nema, ko kuma ku huɗu ne, sai aka zo aka ɗauki uku ba ɗauke ka ba, ka san abin ya ƙare. To a nan kuma sai ka je ka nemi wani abu wanda ba wannan ba. Shine abin da ake nufi. Allah maɗauke ba mu wannan irin kana'a. Wat tawakkul, da kuma tawakkali. Kaga shi ma aiki ne na zuci, ka dogara ga Allah. War rahma, da jin kai, ka riƙa tausayin mutane, shi ma wannan a zuci ne. Wat tawadu'u, da kuma kaskantar da kai, shi ma wannan a zuci yake, ba a gaba jiki ba. Kun fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da al-Imam Muslim ya ruwaito daga hadisin Abu Huraira, ina jin yana cewa man tawada'a lillahi rafa'a. Duk mutumin da ya tawadu'u don Allah, to Allah zai ɗaukaka shi. In dai bai ɗauki kansa komai ba. Ba a nufin ka wulaƙanta kanka, kuma ba a nufin ka riƙa tasannu'i na tawadu'u. Yasa akwai wasu masu ɗan nuna khushu'i, ana nuna haka tsoron Allah haka da fuska. Allah baya son wannan abu. Ya zama a zuciyarka ne kake tawadu'un, baka da girman kai a zuci. Allah Maɗaukaki sai ga ya ɗaukaka ka. Yawwa, ba wai da baki ba. Allah maɗauki ya ba mu ikhlasi. Yace wa yadkhulu fihi, daga cikin abin da ke shiga kuma har yanzu aikin zuciya, tauqirul kabiri, girmama manya. In aka ce wannan babba ne, babba ko a shekaru ya fi ka, babba ko a matsayi, shugaba ne na al'umma, to ya cancanci ka girmama shi. Jin girmansa a zuciyan nan shi ma imani ne, yana cikin waɗannan ayyukan na zuciya. Ba girmamawar waje ba. Yau sau da yawa za ka ga mutane suna girmamawa ta waje, a zuci kuma ba sa son mutum. Ko ba haka ba ne? Akwai wanda zai zo ana ta dundugu, ana ta mai, amma a zuciya yana cikin makiya. Yau da haka Allah ne ya san waɗannan abu. Amma za ka ga mutumin da yake a zuciya, har zuciya yana so, to wannan shine Allah Maɗaukaki zai baiwa mutum lada akan a girmamawarsa da ƙaunarsa. Yace wa rahmatu saghiri, da kuma rahama da tausayi ga ƙanana. Yauwa, manya su tausayi ƙanana, su ji tausayin ƙanana, shi ma wannan imani ne, gashi an ambace shi a nan, kuma aiki ne shi ma na zuciya.
Wa tarku takabburi wal ujbi, da barin girman kai da jiji da kai. Shi ma wannan aiki ne na zuci, banda girman kai, banda jiji da kai. Wa tarku alhasad, da barin hassada. Kun ga waɗannan kishiyoyin ai ayyukan zuci ne ko? Masifu ne, bala'i ne, aiki ne mummuna a zuci. To shi yasa aka sa barinsa shi kuma aikin alheri ne. Shi yasa nan kun ga kowanne yake sa tarku, tarku, tarku. Ba an mata hassadar ita ma da ma ina ake yin ta? A zuci ne. Yawwa, to a zucin kuma a barta, tunda dama a zuci take. Shi yasa ya ce wa tarkul hasadi, da barin hasada, wa tarkul hiqdi, da barin nunkufurci da kiyayya da mummunan kulli. Shi ake nufi da hiqdi, gaba. Haka kawai ka sa mutum a zuciya baka son sa, ka bar wannan, baka buƙatar wannan, bai tare ma komai ba. Naka daban Allah zai baka in abin duniya ne ya haɗa ku. Ka sa ran cewa wannan mutumin bai isa ya hana ka abin da Allah ya rubuta zai zo ma ba. In kana da wannan a zuci zaka takuru saboda wani. Shi yasa yana da cikin abin da mutum zai nasara a kai, wallahi a ce ka rayu kullum ka kwanta kai bacci ba tare da ka kulli wani mutum a zuciyarka ba. Wani ba karamar nasara ba ce. Kada ka bari wani dan adam ya bata maka rayuwa har kai bakin ciki, wai a ce yau wani ne ya bata maka, wai har an zo an same ka kana cikin damuwa saboda wani ya bata mare. In wani ya zo, a je waccan ka fuskanci wani yanzu, ka saki fuskar ka. Kada ka bari wancan ya azabtar da kai, domin in ya azabtar da kai zai shiga ya maka tasiri a zuciya, la'alla ma sa maka wani ciwo. Kaga ya zaka bari wani ya cuce ka irin wannan? Wannan mun sha bayanin sa a musamman darasin da muka karanta littafin Khutuwatun ila Sa'ada. Da Allah zai sa a maimaita wannan littafi ko a karanta littafin nan, ɗaliban ilimi su karanta shi wallahi da ikhlasi. Akwai abubuwa na baiwa da Allah ya baiwa bawan Allah da ya rubuta littafin nan, akwai amfani sosai. Za ka fa'idanta da irin waɗannan maganganun da za su sa zuciyarka ta zama sarai, lafiya lau, tsakaninka da Allah kawai kake tsoron a samu ɓatawa. Amma duk ɗan adam dan kun samu wani abu na saɓani, ka yi haƙuri. In kai ne da laifi, ka je ka nemi a yafe maka, amma kai kar ka yi masa laifi, kada kuma ka cuce shi, kar ka zalunce shi, kar ka kulle shi a zuciya saboda ƙiyayya. Duk wannan baka buƙatarsa. Wa tarkul ghadabi, da kuma barin fushi. Fushi ma ba alheri ba ne. To duk wannan yana daga cikin ayyukan alheri na zuciya mutum ya aikata su. Ku ji yadda musulunci ma yake da daɗi. Aikin zuciyar nan gaba ɗaya an dunkule mana waɗannan abubuwa. Wannan fa misalai ne kawai aka gaya mana daga cikin abin da zai sa musuluncin mutum ya kyau. Allah ya taimake mu. To sai ce wa a'malul lisani, ayyukan harshe fa ga su. Yace tashtamilu ala, na
A na zuciya kamar an tsallake.
Na tsallake wani?
Rahamatu bayan tawakkul.
Bayan mene? Bayan tawakkuli? Na faɗi rahama. Eh, na faɗa. Eh, ina ji lokacin kuna ɗan tattaunawa ɗin. Eh, na faɗa ƙwarai. War rahmatu wat tawadu'u ko? Eh. To sai ce wa amalul lisani, su kuma ayyukan harshe, tashtamilu ala sab'i khisali, sun ƙunshi wasu ɗabi'u ko halaye guda bakwai. Ƙarƙashin kowanne za a iya samun wani abu. Yace na farko at-talaffuzu bit tauhidi, yin lafazi da tauhidi. La ilaha illallah shine lafazi da tauhidi. Wa tilawatul qur'ani, da karanta alqur'ani. Wa ta'allumul ilmi wa ta'limuhu, da neman ilimi da koyar da ilimi. Duk wannan da me ake? Ai da harshe ake. Yanzu da ba harshe duk wannan darasin babu, ko ba haka ba ne? Kai ma in ka tashi zaka koya ma wani, in ba harshe ba za ka iya ba, sai misalai da kwatance da na kurame. Haka nan wa du'a, da yin addu'a, a ɗaga hannu a roƙi Ubangiji. Ya ake yi? Shi ma da harshe ake. Wannan shi ne zai nuna maka buƙatar mutumin da yake kurma ne ko bebe baya magana, akwai buƙatar a riƙa koya masa. A samu makarantu na musamman da za su riƙa koyar da bebaye yadda za su iya su san ga Allah, ga yadda za su ce Allah, ga yadda za su ce manzo Allah, ga yadda za su ce suna son kaza, suna son kaza. A wasu wuraren akwai irin wannan makarantun. Ina ji na taɓa ku labarin ta Madina ko wata rana an taɓa gayyata ta, shi malamin da yake koya musu shi mai ji ne mai magana. To na koya masa wata rana a kwalejin shari'a, fakaltin shari'a, lokacin yana karatu. To.
To shine sai ya gayyace ni in yi lakca akan aƙidar Ahlus Sunna ga bebayen Madina da suka tara su duka a markaz babba, sun kai ɗaruruwa haka. To muka zauna a nan, ni ban taɓa ganin yadda Allah Maɗaukaki wato ya yi hikima ga ɗan adam da ya zai iya irin wannan naƙalin zancen irin wannan ranar ba. Zuba ido ne ta mamaki. Ina ta magana ce to wai sai in tsaya in ce to gaya musu, sai ce ai shi ya riga ya faɗa. Sai ce kawai ka yi maganar ka. Ina magana shi yana ta haka, yana ta haka, yana ta kwatance. Wallahi sai daga da aka kare sai aka ce su yi tambayoyi. Suka yi ta tambayoyi, tambayoyin kuma akan abin da na yi magana, sai gashi sun fahimci abin. Suka yi tambayar, aka gaya min, aka fassara, na yi magana kuma aka gaya musu. Suka yi murna da komai, har da karɓar waya da me. So irin saboda text. To irin waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da hukumomi za su taimaka in aka sami irin waɗannan makarantun, waɗanda Allah ya jarrabe su ‘ya'yansu suka sami irin wannan tawaya ɗin, kar a wato watsar da su a cikin al'umma, ya zama cewa ba su da hope, rayuwarsu ta ƙare kwata-kwata. A'a, a samu musu hope a gida irin wannan, a samu ƙwararru. Na tambaye shi a lokacin wannan ilimin shi ya aka yi same shi, ya ce wallahi sha'awa ta sace, saboda sha'awar da'awa ya shiga wannan fannin har ya je digiri. Sai da ya digiri a wannan fannin, sannan ya dawo yana digiri a shari'a, saboda yana son ya haɗa ya yi da'awa. Yawwa, kuma dukansu a wannan ƙasar, ba wani wuri ba. To shi don haka idan aka je aka koyi wannan fannin, to masu da'awa za su fa'idanta sosai. Yanzu hasara nawa muke yi a nan wajen harkar da'awa, gazawarmu na iya harshen Fillanci, ba za mu iya shiga gun Fulani mu yi wa'azi da Fillanci ba. Suna nan ana zuwa ana ta ɗaukar su, za ka gansu yanzu yadda Fulani yanzu, wallahi ka duba yadda shigar su ta canza, ko ba haka bane? Shigar su irin kayan irin ida wannan gilashin baki da askin nan irin na Amerika wannan fa, an samu wasu mutane sun shiga wannan lungunan sun sa su, har Kiristanci wasu an sa su da yawa. Kuma muna nan muna zaune da kuma duk da cewa waɗannan fa suna jin Hausa, to amma ka san ɗan adam in kana magana da yarensa ka fi cin nasara a kansa. To da za a samu masu zuwa su yi Fillanci, to ballantana ma a zo a ce magana ta kurame da bebaye, ya kamata a ce an samu waɗanda suka je suka yi takhassusi suka karanta wannan abun dan amfanin wato al'umma. Akwai abubuwa da yawa da za a karantar da al'umma. Allah maɗauki ya samu dace. To sai yake cewa wa ta'allumul ilmi wa ta'limuhu wa du'a wa dhikr wa yadkhulu fihi. Har yanzu daga cikin abin da zai shiga wannan zikiri, al-istighfaru, istighfari. Kaga istighfari da me ake yi? Da baki ne shi ma. Yawwa. A wajtinabul lagwi, da nisantar yasassar magana marar kyau. Ka nisanci ashariya, ka nisanci batsa, duk da me ake yi? Da baki. Yawwa. To sai ai ƙoƙari duk su shiga cikin waɗannan. Wa amalul badani, ayyukan jiki kuma, yace wa tashtamilu ala 38 khisla. Ayyukan jiki ya lissafo mana guda 38, su kuma duk aikin jiki ne, dukkan su wannan suna cikin imani. Da yake cewa minha ma ya ta'allaqu bil a'yani, ya kasa su kashi uku. Daga cikin su akwai abin da yake yana da alaka da mutum shi a ƙashin kansa, shine a'yan. Yawwa. Yace wahiya 15 khisla, ɗabi'u guda 15 ga su. Duk wannan sun shafe ka kai a ƙashin kanka, ba rabon kowa a ciki, naka ne kai kaɗai. In baka iya ba kai zaka sha azaba. Na farko ce at-tatahhuru, tsarki, hissan wa hukuman, tsarki na aikace da tsarki na zuci. Tsarkin wato ka gyara kanka, ka tsarkake jikinka, ma'ana ya zama dai kana da tsarki ko na hissi ko kuma na hukunci. Wa yadkhulu fihi it'amu ta'am, daga cikinsa akwai ciyar da abinci. Wannan aikin jiki ne, ko ka ɗauki abinci ka je ka kai ma wani mabukaci ka taimaka masa. A nan ya shiga da dukiya da jiki. Yawwa, akwai dukiya, akwai kuma jiki da zai ɗauka ya bayar. Wa ikramu dhaifi, da girmama bako, wannan duk amfanin kanka ne. Wasiyamu, da azumi, fardan wa nafilan, na farilla da na nafila, wannan kaga duk kai za ka yi, ba wani ne zai ma ba. Wal i'tikafu, da itikafi. A waltimasu lailatul qadri, da neman lailatul qadr, wannan shi ma kai za ka yi. Wal hajji, da hajji, wal umra, da umra, wat tawafi, da yin tawafi kadhalika. Yace wal firaru biddini, da gudu da addini.
Ka gudu da addininka in ka zama kana inda zaka cutu, addininka zai samu targaɗe, ko ta hanyar abota da wani ne, ko zaman wata unguwa ne akwai matsala a wurin, in kana zaune addininka zai rauni, to ka gudu da addininka ka je inda zaka samu zaka yi addini cikin natsuwa. Wa yadkhulu fihi, anan abin daga cikin abin da zai shiga shine alhijra min dari shirki, mutum ya hijira daga wurin garin shirka inda ba dama a barka kai addini, to ka koma inda za a barka kai addini. Wal wafa'u bin nadri, haka nan cika alkawarin alwashi da bakance, idan kai bakancen za ka yi wani abu, shi ma aikin jiki ne ka yi wannan abu. Wata fil aimani, ba imani ba ne, imani ya rubuta a gun ko haka ne ko aimani? Yawwa, to ni a guna ne ya kuskure. Jayyid. Wata fil aimani, da kirdadon yin abin da yake shine daidai wajen rantsuwa, ma'ana kada bakinka ya saba kullum da rantsuwa, wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi kaza. Duk abin da za ka rantse a kai, to ka duba ka tabbatar da abin da yake daidai ne kafin ka yi rantsuwa. Ba a san mutum ya riƙa yawan rantsuwa. Wa ada'ul kaffarati, da kuma ba da kaffara. Duk abin da ka san kayi akwai kaffara a kanka, to kai gaggawa ka aikata. Kaga duk waɗannan sun shafi waye? Sun shafe ka ne kai a ƙashin kanka. Yawwa, to za mu gane wannan in mun zo nau'i na biyu. Gashi nan sai ya ce wa minha ma ya ta'allaqu bil atba'i, akwai abin da ya shafi mabiyanka wanda suke ƙarƙashinka, kai ne shugaba ga wasu a ƙasanka, to wannan gashi ayyukan da suka shafe su. Yace wa hiya sittu khisalin, su kuma wannan abubuwa guda shida ne. Na farko at-ta'affufu bin nikahi, na farko ka tsare kanka, ka kame kanka da yin ta hanyar ka yi aure. Kaga wannan duk da ya shafe ka, to ya shafi dai akwai hanyar samun 'ya'ya, don haka ya shafi masu binka. Domin a ƙofar farko da foundation na farko na samun 'ya'ya na gari shine me? Ka samu mata ta gari. To ka kame kanka ta hanyar yin aure. Wal qiyamu bi huquqil iyali, ka kuma tsaya da haƙƙin iyali. Haƙƙin iyalinka, iyalinka suna da haƙƙi a kanka, ka kula da su, ba ta hanyar waci da sha kawai ba, a'a, da ci da sha da makwanci da karatu da tarbiyya. Tarbiyya ka sa su a hanya. Allah madauki abin da ya faɗa mana, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ka gani, ya ku wanda suka yi imani, ku kiyaye kanku, ku sa wata makara ko wani makari, wani hijabi tsakaninku da wuta, da ku da iyalinku. Ya za a ka sa iyalinka ka zo ka sa wani abu da zai kare su shiga wuta? Ran tashin alkiyama ne idan an zo za a shiga sai ka zo kai kankange kai haka? Ba tunda aka ba mu umarni a cikin Alkur'ani, to ashe a nan duniya ake so mai aiki. To ashe aikin nan tarbiyya ne, kai tarbiyyar su, ka sa su a hanya. Kuma wannan ya nuna mana za a tambayi mutum akan tarbiyyar ɗansa da ‘yarsa. Shi yasa wato abubuwan da muke na sakaci na barin 'ya'yanmu ba tarbiyya, musamman 'ya'ya mata, a bar su ba tarbiyya, su fita ko ina su haɗu da kowa, ai ta irin abubuwan da ake ta magana yanzu, lalata iri-iri, yawan zinace-zinace, yawan luwatsi. Babban mutum mai shekara 20 da nawa ya ɓata ya shekara 3, in ba tsafi ba wannan me zai kawo shi? Ka san ba dai abu ne da za a ce a yi shi don a ji wani daɗi ba. Tunani ne da ya jirkice ya juye, abin da ba daɗi wai mutum ɗan adam ya ji daɗinsa. Shi yasa ko da a gun su Turawa irin waɗannan abubuwan ai suna kiran su perversion ne, wato harka ce ta mutum ya samu inhirafi. A Larabci perversion shine inhirafi, wato canzawar tunani da juyewar ƙwaƙwalwa. Abin da yake ƙazanta ka ji tsafta cikinsa, abin da yake ba daɗi a ce kai kana jin daɗinsa. Sai mutum in kwakwalwarsa ta irin wannan juyewar, sai mutum ya ji abin da aka haramta mana mu ɗan adam mai hankali zai kyamace shi, sai je tinkare shi. Mutum sai ya je ya ce zai nemi dabba, dabba fa wadda ba jinsinsa ba, ya nemi ya sa alarsa a jikin farjin dabba. Ya je wani ya je ya nemi uwarsa da ta haife shi, wani ya nemi ƙanwarsa, wani ya nemi yayarsa ko ita ta neme shi, da yarsa ta cikinsa, jikarsa, a ce har an kai ga an yi ciki. Wannan idan ba ƙwaƙwalwa ce ta juye ba, dubura da ƙazanta take fitowa, ɗan adam ya ce nan zai je ya sa al'alarsa a ciki. Duk wannan in ba ƙwaƙwalwa ce ta juye ba, ba da za a yi ɗan adam ya ji daɗin wannan abu. Ko ba haka ba ne?
Yau to duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, idan ba tarbiyya muka tashi ta yi wa 'ya'yanmu tarbiyya ba, gaskiya bala'in da ke tunkaro mu nan gaba akan waɗannan abubuwan, gaskiya ba mu san iyakarsa ba. Yanzu suna nan, hanyar kallon nan ya buɗe. Irin abin da ake ce ma incestuous relationship da nake ba da misali da shi yanzu, mutum ya nemi 'yarsa ta cikinsa, shi ne ake ce ma zinal maharim, zina ta maharamai. Me yasa dama aka ce mace a sa mata maharami ne? Me ma'anar maharami? Saboda haramun ne aure tsakaninta da shi, haramun na har abada, saboda ya bata kariya. To sai ka ga yanzu maharamai suna neman maharamai. Irin wannan abun mamaki yadda, saboda me? In mutum ya je intanet ya sacin ya bincika, shi zai ga ana yi. Fina-finai ga sunan duk akwai waɗannan abubuwan ana yin sa, mutane suna gani. Shi kuma ɗan adam wai idan ya ga wani yayi wani abu sai ya ce, a ashe ni ma zan iya yi, shikenan sai ya je ya gwada. Abun da ƙazanta, mutanen baya san ba su yi ma wannan tunanin ba. An san an yi luwatsi, an yi zina a baya, amma irin waɗannan abubuwan da muke yanzu, gaskiya a baya ma ba a san su ba, a baya ba a san su ba. Allah ya kiyashe mu. To dan Allah mu taimaka mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, wannan shine zai sa mu tsira. In ba haka ba ko za a tambaye mu akan abin da muka bar su suna yi. Harkar waya ɗin nan, mu san me suke yi a cikinta, mu riƙa kallo muna dubawa waye abokin ɗana da shi da wa, ko 'yata da shi da ita da wa suke tattaunawa. Yanzu ana zaune tana gidansu a nan Najeriya, sai ga suna ta chatting da wani a America. Na taɓa ba mu labari. A ƙarƙashin haka aka samu wata 'yar Kuwait a gidan babanta, budurwa 'yar jami'a, ta zama Kirista garin chatting da wani daga America. Ta fito ƙofar gida kawai shikenan, a cikin gidansu sai ta ba da labari ita ta karanta Kiristanci shekara wajen nawa, tana ta karanta abubuwa, an taho mata da shubuhohi, dama ta yi boko, ta iya turanci, aka ta turo mata abubuwa har ta zama Kirista a cikin gidansu, ba a wa'azin wani wuri ba. To kun ga wannan harkokin sadarwa din, idan ba mu kula da su ba, to za su kai mu inda ba ma tsammanin su. Wajibi mu tashi tsaye mu yi ƙoƙarin da za mu yi mu ga mun yi maganin su, kuma hukumomi su ma su taimaka wajen abin da zai wato maganin waɗannan abubuwan, a rage tasirin su, kuma a ƙarfafawa dakatar da irin waɗannan abubuwa. To malam mai ɗauka yana ta cewa lokaci yayi, mu ƙarasa wancan ɗin. To ya ce wa ta'afu bin nikahi min ko wal qiyamu bi huquqil iyali, yawa wa birril walidaini, da da'a ga iyaye, kyautata ma iyaye da biyayya gare su. Yace wa yadkhulu fihi ijtinabul uquqi, mutum ya nisanci saba ma iyaye. Wannan shi ma aiki ne babba wanda Allah maɗauki zai ba mutum lada a kai. Ma'ana ka zauna da iyayenka, duk abin da suke so muddin bai saba wa shari'a ba, to wajibinka ne ka yi shi, sai in ya saba wa shari'a. To a nan ne aka ce kar ka bi abin da suke so in ya saba wa shari'a. Amma in naka yi sabawa, duk yadda kake son abu, aure ne kake so, wance kake so, suka ce a'a wance su suke so, ka yi ƙoƙari ka gamsar da su su gamsu da naka. Wannan shine aikinka. Amma kar ka saba musu su yi addu'a marar kyau akan abinka, sai idan su ne kuma da kuskure. Ana samun wannan kuma lokacin shi ma kaga iyayen su ne suka yi ba daidai ba, suka zalunci ɗansu. To duk da haka kai ne mai haƙuri, ba kai ne mai zuwa ka zare musu ko ka zumbure baki ko ka yi fushi ko ka gaya musu maganganu marasa kyau ba. Sannan sai wa tarbiyatul auladi, da tarbiyar 'ya'ya, wannan mun yi magana a kansa. Wasilatul rahim, da sadar da zumunci, a sadar da zumunci, a kula da alaƙa da take ta 'yan uwan jini. Dan uwanka ne, dan baffanka ne, wannan da shi da babanka uwa ɗaya uba ɗaya, wannan wan wannan ne, wannan dan uwan wannan ne, da uwar wannan da wannan sun haɗu, duk a riƙa kula da waɗannan alaƙoƙin, ana sadar da zumunci, kar a manta da shi, kar a sa gaba, kar a yi abin da ba daidai ba. Wa ta'atu as-sada, da kuma da'a ga shugabanni. Shi kansa wannan shi ma wani aiki ne da Allah Maɗaukaki zai rubuta maka lada akai kayi shi don Allah. A warrifqi bil abidi, da kuma bin bayi a hankali, bayin Allah a tausaya musu, a bi su a hankali. Wannan shi akan shugabanni yake, haka nan akan ka kai ma duk abin da yake za ka yi mu'amala da 'yan uwanka bayin Allah, to shi ma ka bi su a hankali. Haka nan bayi da aka mallaka su ma sun shiga cikin wannan, a yi wato mu'amala da su a hankali. Wa min hama ya ta'allaqu bil ammati. To ko a tsaya nan? Yawwa, eh, na'am. Eh, to ai suna da yawa kuma kowanne da bayani mai yawa a kansa. Akwai wanda yake buƙatar a ɗan tattauna a kansa, a ɗan yi tambihi, to sai mu tsaya a nan ɗin, ba matsala insha Allah. Allah ya sare mana, Allah sa waɗannan abubuwa. Ku duba ya'yan uwa, ashe Aqida in kana karanta ta, ta kunsa maka fa komai da komai. Ku ga wannan littafin aqida muke karanta, amma yau ya tuna mana kowanne babi, ya tuna mana da fiqhun ne da mu'amalolinmu da yadda za mu kyautata alaƙar mu da Allah, alaƙar mu da bayin Allah, alaƙar mu da gidanmu, alaƙar mu da komai, alaƙar mu da mujtama'in da muke rayuwa a ciki, duk suna cikin nan. Haka mu yi ƙoƙari mu fahimci waɗannan abubuwa kuma mu sa su a cikin ayyuka. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Allah ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya taimake mu akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ya tsare mu daga kowace irin fitina. Duk fitina da za a kullo mana don ta wargaza mana zamantakewar mu, zaman lafiyar mu, ya Allah muna roƙonka ka wargaza ta, ka wargaza mai tsara ta kafin ya tsara ta. Allah subhanahu ta'ala ka shiryar da samarin mu su bi hanya mai kyau wajen kawo gyara. Duk abin da za a gyara, Allah ka kimsa musu tunani mai kyau da bin hanyar magabatan mu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen gyaran abin da za a gyara. Allah ka ba mu haƙuri. Allah ka ba wa shugabanninmu yin adalci da yin abin da yake shine daidai, ka ba su tausayi, ka ɗora su akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen duk abin da za su yi. Mu kuma ka haɗa kanmu da su akan yin abin da yake shine daidai. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.